Biyu, in an ƙare sallar isha'i, to in ba mutum wani uzuri gare ba ko lalura, ba a son a zauna a yi ta hira, a yi ta kallace-kallace mara amfani, a yi ta karance-karance mara amfani na jarida da sauran mujallu da sauran lovers books da menene mara amfani. Ba a son haka. Abinda ake so, mutum ya je ya samu wuri ya kwanta ya kwana, saboda za ka hutar da jikinka, za ka samu daman abubuwa guda biyu: tashi cikin dare ka yi sauran, ka yi wasu ibadodin da za ka yi, sallah, su istighfari, su salati, su hailala, addu'a da sauransu, da sauran nazarin al'amuranka, karance-karancenka, iliminka na addini, da wasu al'amuran da kake da na duniya wanda kake son ka kimtsa. Na biyu, wanda shine babban abin, don mutum ya samu sallar subahin cikin lokaci, musamman ma cikin jami'i, domin Annabi sallallahu ya gaya mana duk wanda ya samu yayi jam'in isha'i cikin jama'a, sannan ya samu jam'in sallar subahin, to za a baka lada kamar wanda ya sallaci dare gaba ɗaya, kamar da dare gaba ɗaya kwana kai kana nafila. Irin ladar da ake baka kenan. To in ka tashi cikin daren kuma kai, za a linka ma wannan times 10 saboda kayi aikin, amma wannan shi dai za a baka linki ɗaya. Wanda ya samu isha'i cikin jam'i ko a lokaci, amma subahin sai bai samu jam'i ba ko cikin lokaci, kwana ɗauke shi, to za a ba mutum lada kamar ya raya rabin dare. Shi abin da mutum ke samu. To wa'annan suna daga ciki, sai mu lura da wannan. Ko da a gida ko da iyalinka ko kaza da sauransu, ba san ka zo na ku tafira 1 na dare, 2 na dare, haka kawai faɗi banza faɗi, ba a son wannan. An yi an kare, to mutum ya kama kai, sai kana da lalura ta dole. Ɗan kasuwa kake, kana da masana'anta da kake zama can wurin da daddare, sai lokaci kaza kake tashi, ka gano uzuri. Wani aiki kake, imma na kamfani, imma na gwamnati, imma kaza, wanda cikin dare ma kana aikin, wannan daban. A wani karantarwa kake yi ta ilimi, kila wa'azi an ka je yi, ko kuma a'a kai ilimin ka je ɗaukowa, ko kuma a wata maslaha ce ta wasu al'umman musulmai ko wasu mutane, wani sulhu an ka je yi, ko wani meeting wanda ke da alaka da addini ko kuma rayuwar sauran jama'a musulmai, to wannan kaga daban. Amma haka kawai a je a zauna a majalisa, a zauna wajen mai shayi, a zauna a kaza, zauna gaban akwatin TV, kuma ba ma tashoshin alkhairi ba wanda mutum ke karuwa addini, kawai kallon banza da yafi, a sa fina-finai kawai, Lagos film ko kace Nigerian film kawai a ta kallo, ko Indian film ko kaza, wannan ba daidai bane, ka dai haramu ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma ya gadan ma da rashin samun ibada da zaka yi cikin dare. Na uku, ya kai ka ga babban matsala, shine mutum ya rasa samun jam'in sallar subahin ko ma kasa yin subahin cikin lokacinta.